Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 46. I'm sorry, Safina. Da Allah ki yi haƙuri da abin da na miki jiya. Kin ji? Sai ta rasa me za ta ce a lokacin, don bata gane me yake nufi ba. Wanne daga cikin abin da ya mata? Na farko ko na ƙarshen? Ta gyara muryarta kaɗan sannan ta ce, akan me kake bani haƙuri? Ya yi shiru yana ci gaba da kallonta, yana ci gaba da wasa da yatsansa akan girarta. Kuma maimakon ya magana sai kawai ya ƙara sunkuyo da fuskarsa ya kissing ɗin goshinta a hankali. Ya ɗan daɗe a hakan kusan sakanni 5 har sai da ta rufe idonta sannan ya janye. Ina jiran ki a ƙasa idan kin yi alaula. Abin da ya ce kawai kenan, sannan ya miƙe tsaye ya juya ya fita daga ɗakin. Kuma da ta sako ƙasan suka yi sallah, sai suka yi addu'o'insu kamar yadda suka saba. Suna kai ƙarshen addu'an kiran waya daga makanikinsa ya shigo, ya shaida masa cewa yana ƙofar gida ya dawo da mota. Lokacin yake gaya mata cewar motarsa matsala ta samu jiya, sai ya kira bakanikensa kawai ya karɓa, shi kuma ya dawo gida da kansa. Bayan ya fita wajen bakaniken ne ta shiga kicin. A nan ta ga ya ɗauko abincin da ta ajiye jiya ya ci. Hakan ya tabbatar mata cewar cikin dare bayan ta kwanta kenan ya fito ya ci abincin. Sai ta kawar da wannan ta shiga ƙoƙarin breakfast. Da ya dawo bai ko ƙaraso kicin ɗin ba, daga ƙofa ya tsaya ya ce mata zai je yi wanka don yana da tiyata da safen. Don haka lokacin da ta gama, sai ita ma ta yi tunanin yin wankan wai kafin ya gama shiryawa. Amma tana cikin yin wankan ya ƙwanƙwasa mata ƙofa ya ce mata wai ya makara zai wuce. Daga cikin toilet ɗin ta tambaye shi zancen abinci, ya ce mata ya ci. Da haka suka yi sallama ya tafi. Sai ta tsaya tunanin kamar ba lallai sauri yake ba. Kamar kawai ya yi haka ne don kawai ya kauce mata, ko da za ta sake masa makamanciyar tambayar ɗazu. Tunda har yaushe ya wankan ya ci abinci. Don haka da ta fito, kai tsaye sai ta nufi kicin ɗin. Sai ta ga bai fi abu guda biyu ya ɗauka daga cikin abin da ta yi ba gaba ɗaya. Hakan ya daɗa tabbatar mata da zarginta. Don haka duk abin da ta gaya Anty Hajiya gaskiya ne. Ba faɗa suka yi ba, ba kuma wani abu ne ya faru ba. Kawai ita ma a yanzu tana jira ne lokacin dawowarsa ya yi, ta ga me zai sake faruwa. Akan me kake bani haƙuri? Ita ce tambayar da Safina ta yi masa. Layi guda kawai, sannan zai rantse ma a cikin numfashi guda ta furta ta. Amma a wajensa, a cikin kunnensa, a ƙwaƙwalwarsa da ma tunaninsa, tambayar ta rabu gida-gida fiye da yadda zai iya lissafawa. Don haka babu tunanin amsa da zai iya bata a lokacin, a yanzu, ko ma a nan gaba a cikin kansa. Kuskure ne kawai ya san ya yi shi kuma ya karɓi laifinsa da hannu biyu. Don babu wata gaskiya bayan haka, babu abin da zai iya kare kanshi da shi. In ma da wani bayani, to zai ce kawai duk abin da ya faru babu yadda zai yi ne, ba yadda zai iya hana kansa abin da ya yi a lokacin. Ya riga ya fara rasa nutsuwarsa tun daga lokacin nan da ta riƙe shi, yadda hannayenta da siraran yatsunta suka ci kwaikwaye gaban rigarsa. Wani tunani da bai ma sanya aka ya zo cikin kansa ba, saboda haka abin da ya ji a lokacin bai sanya zai fassara shi ba. Ji ya kamar motsi ma tsoron yi yake, shi yasa bai ko riƙe ta ba, ya san yadda ya ta sake shi sannan ya bar wajen. Lokacin da ya sake dawowa bayan ya ƙoƙarin saita kansa ya ture wannan tunanin, sai ya same ta tsaye a kicin ɗin. Kuma sai a sannan ya lura kayan jikinta, wata doguwar riga ce ta atamfa da aka yi mata ɗinki mai kyau kalar lemon green. Akwai abubuwa da yawa masu ƙyalli da aka saka a jikin rigar. Ƙyallinsu na haska a cikin hasken fitilar kicin ɗin. Ta yi masa kyau, ta yi masa kyau sosai, musamman yadda fuskarta ta nuna tunanin da take yi. Ba shiri sai abin da ya ƙoƙarin korewa ya dawo, ya ji babu abin da yake so irin ya ji ta a cikin jikinsa. Don haka daga lokacin da ya riƙe ta har komai ya faru kamar bai ma sani ba ne. Don abin da kawai zai iya cewa a lokacin shine daga zuciyarsa har ƙwaƙwalwarsa sun gaya masa cewa idan bai yi abin da yake so ba, idan ya bar wannan lokacin ya wuce, to abin da zai bibiye shi ne har ƙarshen rayuwarsa. Shi yasa ya yanke shawara abin da yake ganin zai fi masa zama maslaha a yanzu, na ya yi ƙoƙarin goge abin da ya faru daga nasa tunanin da ma nata gaba ɗaya. Ya san yadda zai yi daga shi har ita su manta, su manta da wannan lokacin da ma rana gaba ɗaya. Shi yasa da yadda tambayar da ta kai fasuwa a cikin kansa, ba shi da amsa da zai bata. Zai yi ƙoƙari ne kawai kar ya sake maimaita irin wannan kuskuren a gaba. Ya sa hannunsa na hagu ya tallafo wuyansa ta baya yana ƙara jingina sosai da kujerar mota, sannan ya rufe idonsa. Shin zai iya wani ƙoƙarin da har ya fi wanda ya yi a baya?
Ƙarar ringtone ɗin wayarsa ne ya katse tunaninsa. Kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya buɗe idanunsa a hankali ya kalli wayar. Ya kalli sunan mai kira. Malo. Sai ya yi ƙaramin tsaki, sannan ya jawo wayar ya kara a kunnensa. Kuma babu sallama babu komai, Malo ya amayar da kalaman bakinsa kai tsaye a cikin kunnensa. Zaki, Tote ya dawo. Ya shigo garin nan tun jiya ashe ba tare da na sani ba. Kuma a wannan lokacin daga tunanin Aliyun har Malo daban ne da abin da ke faruwa a zahiri. Safina ta gyara tsayuwarta a hankali tana riƙe da wayar da ke kunnenta. A cikin wayar murya Antajiya ta ce, "Kin gan mu yanzu za mu tafi tare da Uktin. Don gogo ta rufe idonta ta ce in tafi gidana ba zan kwana ba." Sai ta yi guntun murmushi sannan ta ce, "Ni dama na sani ai gogo ba za ta yarda ba. Ai tun daga zamana ta fara faɗin wai ke da zaki wuce ki tafi gidanki kuma me ya kawo ki nan?" Safina ta sake yin murmushi. Ni ma fa shekaran jiya da muka yi waya na ce ina kewata. Cewa ta wai to kar dai ki sake ki ce zaki fara zancen zuwa. Da haka suka yi dariya kafin Antajiya ta tambaya, wai dama dalilin da yasa kika kira kenan? Bata san lokacin da ta girgiza kanta a fili ba, amma a baki sai ta ce, eh, kira ne in ji dama ko kun ƙarasa gida. Kamar Antajiyan bata yarda ba, sai kuma ta amsa mata kawai, sannan ta yi mata zancen da ta manta na ɗan kunnen gwal ɗin da ta ce za ta je ta siyo mata da kuɗin sadakinta. Sannan wayar tasa ta kawo ƙarshe. Bayan ta kashe ta ajiye ta a gefenta daga kan kujerar falon da take zaune, sannan ta shiga tunani da lissafi. Yanzu ya za ta yi? Dama ta kira Antajiya ne ta je idan sun ƙarasa gida, ko za ta iya aiko mata da Ukti ta zo ta kama mata pad ɗin da amfanin ta ya zo mata kwatsam bayan tafiyarsu. To yanzu da za su tafi wannan lulukin gidan Antajiyayyen, ina za ta ce Ukti ta taso ta taho? Ba irin binciken da bata yi ba a cikin kayanta, amma abin mamaki ko guda ɗaya ta kasa samu. Babu a ko'ina. A yanzu ma sai wata tarin audugar cleanser a cikin kayan kwalliyarta ta samu ta yi amfani da ita, wadda kwata-kwata ba ta jin daɗinta. Ta rufe idanunta tana tunanin yadda za ta yi yanzu, dan bata san ina za ta bullo wa siyan pad a yanzu ba. A yadda ta saba ma sai ta je siyayya babban kanti kawai take haɗawa da ita, da yawa a cikin kayanta, yadda za ta daɗe bata nema ba. Don wani lokacin ma sai a wajen wata 4-5 kafin ta sake tunanin siya. Ko a yanzu ma ta san tana da ita a can gida, kawai an samu akasi ne ba a haɗo mata da ita a cikin kayanta ba. Kuma ita ma a cikin wannan hargitsin bikin, tunaninta bai taɓa lissafa da wannan al'amarin ba. Mafitarta ɗaya ce kawai a yanzu, dole ne ta kira Aliyun da take zagayewa kiransa. Bayan cewar bata ma san ta yadda za ta tambaye shi ba, akwai kuma wani irin nauyi da take ji a harshenta da tunanin ma abin da za ta faɗa ɗin tun ma kafin ta furta. Musamman a yanzu da take jiran ta ga matsayi da su duka biyun suke. Tana zaune tana ta lissafin abin da ya kamata ta yi kafin kwatsam ta ji ƙarar buɗewar gate. Mamaki ya tsarga har cikin kanta a lokaci guda. Aliyu ne? Me ya da shi yanzu? A tunaninta sai bayan sallar magariba kamar yadda ya saba, musamman idan ya san cewa ta yi baƙi. Sai ta miƙe da sauri ta nufi jikin windo ta ɗaga labulen kaɗan. Ilai kuwa shi ɗin ne. Ya shigo da motarsa cikin gidan da wani irin saurin da ya bata mamaki a lokaci guda. Ta ji gabanta ya faɗi, kamar ba lafiya ba, kamar akwai abin da ke shirin faruwa. Don haka bata saki labulen ba, ƙafafunta suka ci gaba da tsayawa a wajen. Daidai lokacin da ya buɗe ƙofar mota ya fito da waya a kare a kunnensa. Kayan jikinsa farare ne, wani yadi mai kyau da laushi ko a ido. Yau babu hula a kansa, amma duk da haka sai ta ga yayi kyau. Kamar hasken da ke waje daban da wanda yake haska mata shi a cikin gidan. Ta ji zuciyarta ta yi nauyi a lokaci guda, tunanin halin da suke ciki da kuma yadda abubuwa za su biyo baya. Sai dai har za ta saki labulen ta juya ciki, sai kwatsam kamar an ce ta saurara, ko nan ta jiyo mata abin da yake faɗa ta wayar. A lokaci guda sai kafafunta suka sandare a inda take tsaye, sannan jikinta ya sanyi ƙalau na wucewar wasu sakanni. Komai ya ɗauke a cikin kanta, komai ya tsaya cak. Abin da ya faru awanni 18 da suka wuce. Da misalin ƙarfe 2 da wasu mintuna da suka gota na dare, wayar da ke yashi a gefen katifa da ke ɗakin ta shiga ƙara da alamun shigowar kira. Ƙara ta dinga rangaɗawa har zuwa ƙarshen sautin ba tare da an ɗauka ba. Kuma wataƙila bai fi sakanni 2 a tsakani ba, sai wani kiran ya sake shigowa, shi ma ya tafi har ƙarshe ya ƙare. Mai kiran daga can ɓangaren bai karaya ba, ya sake danno wani. Wannan karan sai hannun mai wayar ya miƙo daga kan katifa da yake baje, ya janyo wayar. Bai ko buɗe idanunsa ba ya danna amsa kiran ya kara a kunnensa. Hello? Hello? Nura, kana ji na? Wata murya mai kauri daga cikin waya ta tambaya. A lokaci guda Nura ya gane murya a matsayin ta wani malam. Wani ɗan uwansa ne da ke sana'a sayar da shayin dare.
A can kan titin bypass. Sana'arsa ta dare ce dama, sau da yawa ma baya fara sai dare ya raba sosai. Matafiya masu wuciya gari gari su suke masa ciniki. Mutane suna cewa har aljanu ma ana samu a wajen, don kwana yake yana dafa shayin har gari ya waye. Sai da ya ja tsaki sannan ce, "Eh, ina jin ka." Maimakon malam ɗin ya amsa, sai ya ji kamar ya miƙa wani a gefensa wayar. Kuma a lokaci guda sai muryar Tahir ta maye gurbin wancan. "Nura, ni ne, Tote ne," ya faɗa kai tsaye muryarsa a bushe. A lokaci guda Nura ya miƙe zaune ya buɗe idanunsa cike da mamaki. "Tote, daga ina a daren nan? Me ya faru?" "Ka bari kawai, ina nan wajen wannan mutumin. Don Allah duk yadda za a yi ka zo ka ɗauke ni yanzun nan." Nura ya gyaɗa kansa kamar yana kallonsa. "Oke, gani nan." Sai Tahir ɗin ya sake cewa, "Ba da mashin ɗinka ba, ka samo mota, ba zan iya hawa mashin ba." Nura ya sake amsawa sannan ya kashe wayar. Mamaki ya shiga zagaye ƙwaƙwalwarsa na jin Tahir ɗin. Me ya haɗa shi da wajen malam a daren nan? Ya san dai shekaru kusan 3 da suka wuce sun taɓa tsaya da Tahir ɗin da kuma yaransa a wajen bayan sun dawo daga wata tafiya. A nan Tahir ɗin ya san cewa malam ɗin ɗan uwansa ne, don shayin da suka sha ma gaba ɗayansu kyauta ya basu. To amma yaushe Tahir ya dawo ƙasar ma baki ɗaya? Ta ina ya dawo da har zai tsinci kansa a wajen malam a wannan daren? A lokaci guda magana da suka yi da wannan yarinyar da ta zo neman Tahir ɗin ta dawo cikin kansa. Amsar da ya bata cewar yana daga cikin waɗanda zai fara sanin dawowar Tahir. A lokacin sai da ya sake kallonta sosai yana tunanin kamar za ta gane cewar ƙarya ya mata, amma sai bata fahimta ɗin ba. Ta nuna jin daɗinta sosai har ma ta bashi lambarta da roƙon ya kira ta idan har ya samu wani labari. Ashe da gaske zancen nasa ba zai zama ƙarya ba, tunda idan har Tahir zai kira shi a wannan daren da neman taimakon ya zo ya ɗauke shi, to tabbas idan bai zama na farko a sanin dawowar Tahir ɗin ba, ba zai zama cikin masu latti ba. Ya miƙe da sauri yana wannan tunanin, ya zura t-shirt ɗinsa da ke ajiye akan katifa, sannan ya ɗauki wayar tasa da kuma mukullin ɗakin. Bayan ya fita ɗakin wani abokinsa Sale da ke kallon nasa ɗakin a cikin ginin da suke ya nufa, kuma cikin sa'a ya tada ɗakin a buɗe, ya tara wasu abokansa biyu sun raba daren suna buga wasan ƙwallo na jikin talabijin. Sale ma'aikacin gidan ruwa ne, su ne masu safarar katan-katan ɗin ruwa zuwa kasuwanni da shaguna, da haka kusan kullum motar kamfani a hannunsa take. Da lallashi da magiya ya samu ya lallaɓa Sale ya bashi mukullin, bayan ya yi masa kashedin idan har wani abu ya samu motar to tabbas zai biya. Haka ya je ya ɗauki motar sannan ya nufi hanyar unguwar da rumfan malam take. Gari shiru, wajaje da yawa sun yi dindin da baƙin duhun dare, ba ka jin motsin komai sai na ƙwaruka da kuma haushin karnuka. Kuma tun da ya ɗauki hanya har ya iske titin bypass, mota ɗaya ya ci karo da ita ta wuce shi. Kamar kullum, rumfan malam cike take da mutanen da ba wanda ya san daga inda suke. Ga wuta nan jajir, an hura ta ana ta dahuwar shayi fal. Ya faka motar nesa kaɗan da rumfan, sannan ya fito ya ƙarasa a ƙafarsa. Idansa ya hango masa Tahir zaune daga cikin bencin wajen tun daga nesa, kuma a lokaci guda zuciyarsa ta juya saboda yanayin da ya gan shi ɗin. Ya yi wani irin duhu, ya rame, sannan hannunsa ɗaya a kumbure, kuma a ɗaure da bandeji. Ya ƙarasa cikin rumfa yana ƙare masa kallo, daidai lokacin da wasu a gefe suka ƙyalƙyale da wata iriyar dariya. Tahir ɗin yana ganin sai ya miƙe tsaye taho wajensa yana ɗingisawa. "Ka yi ƙoƙari Nura, ka yi sauri," ya faɗa yana tsaya a gabansa. "Ina motar?" "Tana baya," ya ba shi amsa yana ƙare mishi kallo kamar yana son tabbatar da idan shi ɗin ne. Sai ya dafa kafaɗarsa da hannu ɗaya. "Idan akwai kuɗi a hannunka ka biya kuɗin abin da na ci, sai ka zo mu tafi asibiti. Asibiti za ka kai ni." Nura ya kalli hannun nasa sannan ya gyaɗa kansa. Ya ƙarasa cikin inda malam ɗin ke ba wani yaronsa umarni. Bayan sun gaisa ya nemi jin kuɗin abincin da Tahir ɗin ya ci, amma malam ya ce ba sai ya karɓi komai ba. Da haka ya juyo suka nufi cikin mota tare da Tahir da ke ɗingisawa. Bayan sun ɗauki hanya ne ya nemi wa Tahir ɗin wasu tambayoyi, amma ya ɗaga masa hannu kawai da cewar ya kai shi asibiti tukunna. Bayan sun shigo gari kai tsaye nemi wani private asibiti mai kyau ya kai shi. Tahir ɗin ya ce ya biya dukkanin abin da aka nema, zai ninka masa daga baya. Ai kuwa daga daren nan zuwa wayewar garin Allah, sai da asibitin nan suka yashe duk kusan wani tattalin arzikinsa baki ɗaya. Sauƙin kawai shine yana tunanin cewa Tahir ɗin zai dubi taimakon da ya masa, ya ninka masa abin da ya fitar ɗin kamar yadda ya alƙawari. Da misalin ƙarfe 7 na safiya, bayan Tahir ɗin ya farka daga wata allurar bacci da aka yi masa, sai ya nemi da ya kira masa Malu a wayarsa. Ya amsa kamar zai kira shi, sannan ya fita daga ɗakin.
Sai dai har ya nemo lambar malam a wayarsa zai kira, sai kuma wata zuciya ta tuno masa da wannan yarinya, Rashida, da ma alƙawarin da ya mata. A lokaci guda sai ya canza shawara. Ya fita daga kan lambar malam, sannan ya lalubo tata, ya danna kira ya kara a kunnensa. Tahir ya tsira yatsun hannunsa na hagu mai ɗauke da ciwon ido. Yana kallon yadda kusan kumburin jikinsa ya fara sacewa a tsakanin jiya zuwa yau kawai. Sai ya rufe idanunsa ya koma da baya jingina da gadon asibitin. Allah ya sani tsananin wuya da kuma azabar da ya sha a tsakanin tafiyar da ya daga Ghana zuwa Najeriya wani abu ne da baya jin a duniyar nan akwai yadda za a yi kwatanta shi. Dan da rashin imanin mutanen da suka taho tare da su, su kansu sai da suka riƙa tausaya masa daga baya. Wannan tsananin azabar tafiya ta kwana da kwanaki, inda hanya take da kyau da inda bata da shi, ga yunwa da rashin kuɗin da ke tare da shi, sai da mutanen mota suka haɗa masa ragowar abincin da suka siya ya ci kamar almajiri. Kuma tun yana mamakin halin da ya tsinci kansa har ya daina, gaba ɗaya ya rungumi lokacin kawai da kuma ƙaddara da ya zo da ita. A haka da kyar da siɗin goshi aka ƙaraso da shi cikin ƙasar. Kuma daga can garin da suka sauka a garin, haka direban mota wannan ɗan uwan matar da ta taimake shi ya samo masa motar da ta kawo shi har garin Kaduna. Azabar da ya sha a wannan tafiyar ma wani babu ne na daban. Tun daga gajiya ta riga ta gama masa lahani, a haka suka ƙaraso cikin Kaduna, kuma ba tare da wani tunani ba suka sauke shi akan titin bypass suka yi wucewarsu. A haka ya ta tafiya da ya samu ya ƙaraso wajen mai shayin nan da ya tuna cewar ɗan uwan Nura ne. Da magiya da kuma ya samu mai shayin ya kira masa Nura ba tare da ya gama yarda da bayanansa ba. Kuma rayuwarsa ta fara saituwa ne tun daga ƙarasowar Nura. Ya buɗe idanunsa a hankali yana ganin tarin lissafin abubuwan da ke gabansa daga yanzu. Tarin abubuwan da baya jin ko numfashinsa zai koma yadda yake so ba tare da ya aiwatar da su ba. A lokacin ne kuma ƙofar ɗakin da yake ciki ta buɗe. Kuma ga mamakinsa, maimakon malam da yake jira sai ga Rashida. Rashida, kwakwalwarsa ta maimaita sunan yana kallonta yayin da take shigowa. Me ya kawo Rashida nan wajen kuma? Ta yaya aka yi ta san yana nan? Ko lissafi aka ce ya yi, ai yana jin Rashida tana daga cikin mutane na ƙarshe da zai lissafa ganinsa a nan wajen. Me ya kawo ki nan, Rashida? Ta yaya aka kika san ina nan wajen? Me kika zo yi? Ya lissafo mata dukkanin tambayoyin yana kallonta bayan ta shigo. Kuma ga ƙarin mamakinsa sai kawai ya ga ta yi murmushi tana sake ƙarasowa gaban gadon da yake kwance. Ka kwantar da hankalinka. Na zo ne in gaya maka abin da watakila har rayuwarka zai ceta, ba iyaka abin da ka sa a gaba ba. Fuskarsa haɗe cike da mamaki ya ce, kamar yaya? Me kike nufi? Sai ta sake wani murmushin mai kama da dariya. Kuma a cikin wannan murmushin ne Rashida ta shiga feɗe masa biri har wutsiya na dukkanin abin da ta shirya kafin wannan lokacin da za ta tunkare shi. Kuma kafin ta kai ƙarshen bayaninta, manufar ta ta samu waje daram ta zauna a cikin kan Tahir. Na yadda da cewar tabbas yaron Malo ya samu wani sarkin bayan shi. Lokacin da Malo ya sanar da Aliyu dawowar Tahir, sai da sakanni da yawa suka wuce a cikin kansa kafin kwakwalwarsa ta fidda ma'anar kalaman dalla-dalla. Kuma a lokaci guda ya ji wani abu ya ɗaure a ƙirjinsa, sai ya sa hannu ya sake dafa wuyansa sannan ya saki ajiyar zuciya. Tahir ya dawo. Me zai sa ya dawo yanzu? Me zai sa sai yanzu da abubuwa ke ƙoƙarin rikice masa sannan zai dawo? Me yasa zai zaɓi wannan lokacin? Kana ji na? Muryar Malo daga cikin waya ta sake faɗa jin bai ce komai ba. Sai ya ƙoƙarin haɗiye wani abu a maƙogaransa sannan ya buɗe idanunsa tar a lokaci guda. Ina jin ka. An samu matsala a tafiyar da ya haɗu da Kalla, amma abubuwa ba su tafi yadda yake so ba. An kashe duk yaransa da ya tafi da su, sannan shi ma da kyar ya tsira. An harbe shi a hannu, sannan ya sha wuya a hanyar dawowa. Amma duk wannan ba shine matsalar ba. Iya abin da ya gaya min kenan yanzu da na je na duba shi a asibiti. Iya magana da muka yi kenan. Aliyu ya gyaɗa kansa, sannan ya shafo sumar goshinsa. Me kake tunani? Ya tambaya. Daga cikin waya ya ji kamar sai da malam ya yi wata guntuwar magana kafin ya ce, ina tabbatar maka akwai matsala zaki. Dan idan har Tahir ya rasa komai a lokacin da ya shigo garin nan, to tabbas bayan ya dawo hayyacinsa ni ne mutum na farko da zai nema. Amma gashi sai a yanzu da yamman nan nake samun labarin dawowarsa da ma abin da ya faru. Yana tare da wani yaro Nura da shi ba komai ba ne a cikinmu. Sannan na kalli idanunsa. Na kalli idanunsa lokacin da yake bani labarin abin da ya faru da shi. Akwai wani abu da ban san ta yaya ma zan gaya maka shi ba ka fahimta. Amma akwai matsala, ni na sani. Aliyu ya gyaɗa kansa riƙe da wayar. Yanzu kana ina? Ina asibitin da yake. Na fito waje ne nake maka wannan magana. Aliyu ya girgiza kansa. This is risky.
Da ka sani sai da kai nisa da wajen sannan ka kira. Don haka ka bari za mu yi magana an jima kawai. Malo ya gyaɗa kansa. Shikenan, amma zan gaya maka wani abu. Kar ka bari kai nisa da yarinyar nan daga yanzu, don ba mu san abin da zai faru ba. Da haka ya kashe wayar, ya yi ajiyar zuciya mai nauyi sannan ya fitar da iska ta bakinsa. Sai kuma ya zara wayarsa a aljihu, sannan ya juya da niyyar koma cikin asibitin. Sai dai me, kwatankwacin yadda sautin tsawa ke ratsawa daga cikin sararin samaniya ya ƙaraso cikin duniya. Haka malam ya ji zuciyarsa ta buga a ƙirjinsa sakamakon abin da idanunsa suka ci karo da shi tsaye a bayansa. Tahir, Tote. Taɓɗija. Wai masu iya magana suka ce hatsari ba sai a mota ba. Anya ko ta Malo ba ta ƙare ba? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.